يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو دوفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, da muka taru a wannan guri mai ɗumbin albarka, ba don komai ba, ba don kowa ba, sai don soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda taro na maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata jami'a ce wanda babu kamanta a duniya da lahira. Jami'a ce wanda ba jami'an da ta kai ta tsada, kuma babu jami'an da ta kai ta sauƙi. Wato abin da ake nufi da haka cewa Maulidin Manzon Allah jami'a ne wanda babu jami'an da ta kai ta tsada, shine kafin mutum ya same shi a wannan guri na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ne ya zaɓe shi. Domin zaɓin Allah ne ka kasance a wannan gurin, ba wai ƙoƙarin ka ba ne ko ba ƙoƙarin iyayenka ba ne. Allah ne kawai ya ga daman ya zaɓe ka ka zama mai arzikin duniya da lahira, sai ya sanya ka ka halarci Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan Allah bai nufe ka da ka zama mai arzikin duniya da lahira ba, sai ka je can ka ta wasu uzurrukan naka akan ka zo Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan shine tsadanta da wahalanta. To kuma sauƙinta shine za mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da mun biya ko kabo ba. Za mu ji ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda da su za mu yi amfani mu yi aiki da shi. Wanda ita ma wannan jami'a wato na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma tana da jarabawa, kuma ana ci kuma akan faɗi. Faɗin wannan jarabawa shine ka gama jin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ka yi aiki da shi ba. Wannan shi ke nuna ka faɗi jarabawa. Amma cin jarabawan shine a faɗa maka ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ka yi aiki da shi. To idan kai wannan shine ka ci wannan jarabawa. Yanzu dukkanmu da muka taru a wannan guri, duk abubuwan da za mu ji daga manya-manyan malumanmu, abin da yake kanmu ma'aikata shine ni mun janci mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne, kuma sai mu zama masu haƙuri. An faɗa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana kaza, kuma sai mu zama masu yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. In kuma ba za mu iya haka ba, sai mu kokayi wanda sahabban manzon Allah suka yi. Domin su ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sak irin na manzon Allah suka yi ba, su ma sun ƙoƙarta iya nasu, to mu ba za mu iya irin nasu ba, kuma sai mu ƙoƙarta iya namu a bayan nasu da suka yi. Kuma wannan maulidi muna fatan Allah ya saka ma jagorori waɗanda suka assasa wannan maulidi. Domin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Cewa duk wanda ya sunnanta wani sunna mai kyau, to yana da ladan wannan sunna da ya sunnanta. Duk wanda ya yi aiki kuma da wannan sunna mai kyau, shi ma zai samu lada. Kaga mu da muka taru a nan muka yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu samu lada. Wa'anda muka ga su suka yi muka kokoyo su, su ma za su samu ladan. To wanda ya fara assasa maulidi a duniya yanzu yana nan, shi ma yana samun lada. Saboda da bai fara ba, da watakila mu ma bai ba. Zai samu lada, mu ma za mu samu lada, saboda sunna ne mai kyau. Dama haka al'amari yake, in kai mai kyau to za ka samu mai kyau, da wanda ya fara atisayen shi ma zai samu mai kyau. Sheikh Alfazazi yana cewa Suqu bi munakum inna zikra Muhammadin yafuzu bihi al-musga la huwa muhaddisu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai Allah ya mu wannan. Mai ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mai gangaro da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka za su samu lada. Kuma wannan maulidi da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wanda ya fara yin shi zai samu lada, mu ma da muka koyi da shi za mu samu lada. Kuma muna fatan Allah ya ninninka mana ladan. Sheikh Alfazazi yana cewa sawabi wa iyyakum ala Allahi wahdahu wa inna lanarju da afahu yawma nub'asu. Wannan duk abin da muke yi na alkhairi sakamakon yana gurin Allah ne, ko muna fatan Allah ya ninninka mana wannan ayyukan alkhairin da muka aikata ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dama mun ji cewa maulidi wata jami'a ne wanda abunda zai sa ka ci jarabawa shine kai koyi da abun da ka ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yanzu a wannan zamani za ga mafi yawan mutane akwai ƙarancin amana, wato riƙo da amana. Wanda idan muka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har mun san cewa ba za mu yi na manzon Allah ba, amma ga na sahabbai mu koyi. Amma yanzu ba na manzon Allah ba, ba na sahabbai ba, a koyi da haka. Saboda haka ya kamata mu dinga koyi da manzon Allah a koyaushe. Amma abin da yanzu muka fi ƙarancin shi shine riƙo da amana. Mutum zai baka abu a miƙe, mutum ya baka kuɗin shi a miƙe ko kuɗin shi sabo, ya zo ya ce ina kuɗin shi, ka miƙa mishi tsoho. Ko ya baka a miƙe ka nannaɗa ka cukulkuɗa ka ajiye, kuma ka zo ka miƙa mishi a haka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ba shi abu a miƙe, ya ajiye maka shi a miƙe, ko ya baka abun ka a miƙe, bai maka komai ba. In a cukulkuɗe zaka ba shi haka zai ajiye maka a cukulkuɗen kuma ya baka a cukulkuɗen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yanda ka bashi haka zai dawo maka da shi. Yanzu da zan baka ₦100 sabuwa, da wani ne yanzu sai baka 50 ƙwara biyu kawai, in ce ya dai za ta ba da ɗarin ko ba shi kenan. Amma shi manzon Allah ba zai maka haka ba. Yanda ka bashi nan ita ɗin nan zai maida maka. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amanan shi ma a normal abubuwa, ko kansu kafurai mai suke kiran manzon Allah da shi al-amin, amintacce. Su kansu in za su ba da ajiya ba su yadda da junansu ba. Wanda suke ƙaryata wannan suke ai kai ba annabi wanda shi nan dai suke zuwa su ce kaji Muhammad dan koyi mana wannan, saboda sun san idan ya ajiye musu ba zai taɓa musu ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya riƙe amanan da Allah ya bashi ita hannu bibbiyu. Domin amanan da Allah ba manzon Allah shine addinin musulunci, wanda kafirai sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga sun sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki wannan amanan da Allah ya bashi ita, wato ya daina kiransu akan addinin musulunci, ya ci gaba da kiransu akan wasu abubuwa can. Amma sun yi iyayi, amma saboda riƙo amana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe addinin musulunci, ya ce ina ko me za a bashi ba zai yi ba, addinin musulunci nan kawai. Kafirai suka rasa yadda za su yi da manzon Allah su raba shi da aikin Allah. Sai suka ce Muhammadu, ba kana so ne mu musulunta ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ƙwarai. Sai suka ce yanzu waɗanda suke tare da kai ai sahabban nan naka duk talakauki ne. To abinda za ka yi mu musulunta shine ka ce yanzu ka rabu da su, to mu masu kuɗi sai mu zo. To mu tunda muna da kuɗi ba za mu tsaya da wanda ba su da kuɗi ba, ba za mu tsaya da talaka ba. Kaga suna nufin manzon Allah ya ƙara wayannan sahabban. Manzon Allah ya ce musu a'a, wayanda suka fara musulunta yanzu su kuke so in ƙale ku ku zo? Allah ya ce musu a'a. Kaga dai duk sun yaka idan su raba shi da wannan saƙon na Allah. Sai suka ce Muhammadu, mu kana so musulunta? Ya ce eh. Suka ce to mun ga kana abubuwan naka ba a aiki da kuɗi, To mu za mu taimaka maka. In kuɗi kake so za mu baka. Ka daina wannan da'awan. Ka daina kiran zuwa musulunci. In mata kake so muna da su za mu baka. In mulki kake so za mu naɗa ka ka zama sarkin. Duk dan manzon Allah ya ƙara aikin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ina hakan ba zai yi ba. Kaga ba hanya. A ƙarshe sai suka nemi ma kawai ma su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sun ga sun yi yanda za su yi su hana shi yaƙi hannuwa. Aka yi wani kafiri da ya haƙa rami mai zurfi domin ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya sa ciyayi a sama. Bayan ya sa ciyayi sai ya ce a je a kira mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai musulunta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana faɗa mishi mutum zai musulunta sai ya ji daɗi. Duk nisan guri manzon Allah zai zo duk dan kai ka musulunta. To mutumin shi yana gaba, ramin kuma na nan, kaga dole sai an tsallake wannan ramin ne za a zo inda mutum yake. Kuma kaga ramin ƙato ne sai dai a faɗa. Ya shi ya kawai manzon Allah na faɗawa shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hanya ko sai Allah ya kuma malaika Jibril ya ce mishi na gaban shi rami ne ko ya juya, ko ya je ba musulunta zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya juya. Mutumin nan sai ya tashi shi wai zai kira manzon Allah, dole sai manzon Allah ya dawo. Yana a'a Muhammad dawo mana. Yana tafiya zai ko hannun manzon Allah ya manta da yayi rami ko sai afka. Sai ya faɗar da kanshi da kanshi. Sai ya ce wa jama'a shi to ku kan ku taimake ni mana. Suka sa igiyoyi ya ga igiya gab da shi ya ci yawwa. Yana haka ko rijiya ta ƙara zum ta ƙara ƙasa. Suka ƙara ta zo gab da shi sai ya ƙara zai riƙe rijiya ta ƙara ƙasa. Suka ce kai rijiyar nan ba za ta taɓa ƙale ka ka fito ba. Wannan wanda ya sa ka wanda sandiyan shi ne ka faɗa shi ne ba zai iya fito da kai. Haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kawai ya sa hannunsa sai ya ɗago mutumin. Haka dama sun yi hakan dan su kashe manzon Allah ya rabu da wannan amanan da Allah ya kawo mishi yau da Allah ya bashi ta. Amma sun kasa, a ƙarshe abun ma kansu ya koma. Suka ce to wai yanzu waye zai iya kamo mana wai Muhammadu, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Za su ba mutumin nan dukiya su mishi me da me. Wanda a cikin kafirai akwai wani mutum wanda lokacin da yake da arziki duk dukiyar shi ya ƙare ne akan dokinsa. Ya gama ma dokin shi hidima, yana ganin to yanzu duk ya gama hidima ya talauce. Sai ya ji wannan labarin wanda ya kawo manzon Allah za a bashi dukiya. Ya je ɗauko wannan dokin nasa. Wanda dokin nan idan ya fara gudu duk nisan guri sai ya kai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Manzon Allah ya yi nufin hijira ma zuwa Madina. Mutumin nan ya hau dokin nan nasa. Ya zo gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunanin shi kawai zai saka kan manzon Allah ko doki ya haka ko mutum ya faɗi. Mutum ya ce ah, ina abubuwa na da doki bai taɓa mun haka ba sai yau. Ya ƙara hawaye gab da manzon Allah, doki ya ƙara haka ko mutum ya faɗi. Haka dai ba a isa a rawa manzon Allah to nan amanan da Allah ya ba shi ta ba. Ƙarshen mutum ya ga duk zai ji mai kanshi to yana haka doki ta juya ya faɗi. Ko da kanshi ya juya. Na Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma can Madina ya ci gaba da da'awan shi. To a ƙarshe gaburai suka rasa na yi, suka fara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to in dai kana so mu musulunta to sai ka dinga yin abubuwan mamaki dan mun ga ka za mu musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaman wasu abubuwan mamaki zan muku wanda zai burge ku wai har ku musulunta. Suka waiga, suka waiga, suka duba, suka waiga, suka ce wancan ƙaton dutsen muke so ka ce mu dutsen yayi numfashi, yana numfasawa ya tsage mu ga zakara, zakaran yayi ƙwai, kuma zakaran ya ƙyanƙyashe ƙwan, kuma ɗan ya fito mu ga bakin shi ya fito da wata takarda rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ne abin da kuke so? Suka ce eh. Na Allah ya ce ma dutsen nan to numfasa. Ko sai ga dutse ya numfasa. Ah, gashi ba mutum ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzon Allah ya ce tsage, a take a nan duk ƙarfin dutsen nan kawai su ga ya tsage, ya rabe rabi biyu. Yana tsagewa sai ga zakara. Manzon Allah ya ce ma zakaran nan kai kwai. Mun san zakara baya kwai, kuma sai yayi. Dama zakara baya ƙyanƙyashe kwai. Sai manzon Allah ya ce to ƙyanƙyashe. Kuma ya ƙyanƙyashe da kanshin, yana zakaran ya ƙyanƙyashe kwan. Kwan na fitowa sai ga kaza kuma. A bakinta suka fito da wata takarda an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka yi imani, wasu kuma suka ce a sai mun yi shawara. Idan muka yi shawara mu ga ya kamata mu imani, to sai mu zo mu. Amma duk da hakan ba su yi ba, kawai da sun faɗa za su yi shawara ne. Suka zo na suka yi tunani suka ce to yanzu me za su wani ƙirƙira? Sai suka ce a suka je gun manzon Allah suka ce kana so musulunta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a ƙwarai ina so mana. Sai suka ce ka ce ma wata ta sakko, idan ta sakko ta tsage biyu, rabi ya shiga ta nan, rabi ya shiga ta nan, sai su fito kuma su haɗe ta koma. Manzon Allah ya ce in na wannan za ku musulunta? Suka ce ƙwarai ma. Manzon Allah ya ce to wata sako, sai ga ta sako. Rabe biyu ta rabe, nan ya shiga nan, sashi ɗaya ya shiga ta nan, suka fito suka haɗe. Manzon Allah ya ce to koma, kuma ta koma. To ya suka ce a sai mun shawara yanzu ma. Yanzu ma ba su yadda ba, suna tunanin sihiri ne. Haka Abu Jahal shi ma ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ga irin abubuwan da manzon Allah yake ai zai zama sihiri, sai ya ɗauko wani abu ya sa a bayan shi ya ɓoye. Ya ce ya kai Muhammadu kana so musulunta? Manzon Allah ya ce eh. Ya ce to me a bayana? Manzon Allah ya ce abu kaza ne ai. Ya ce me kalan shi? Manzon Allah ya faɗa mishi sai ya ce a mana ai sihiri ne, kowa zai iya. To kaga sun dai tabbatar duk abin da suka ce wa manzon Allah zai kawai dai su yadda da annabtan nan nashi ne ba za su yadda ba. Kuma kashe su sun yin za su yi, Allah bai ba su galawa ba. Sun nemi su ba shi komai ya ƙara wannan amana ta Allah ya ƙi dai yadda. To nan fa da'awa ta Allah manzon Allah yake aka. Kuma aka za su ba shi abu kuma ya ɓoye musu ba zai taɓa musu ba. Kai kafirai ba suka sai ne za su yi da manzon Allah. Suka yi alƙawarin duk wanda ya kashe manzon Allah za su ba shi dukiya, zai zama sarkinsu. Duk suka gama. Wani mutum yana jin haka ya ma tura rai shi bai tunanin zai iya ba. Ya ce wannan wa zai iya kashe shi, shi da aka yi kaza aka kasa kashe shi ma. Ya je yana tafiya kawai yana cikin daji. Kawai sai ga manzon Allah a ƙasan bishiyar shi kaɗai ya ce ah wannan ah sauƙi ya zo ma. Ba ma Abubakar balantana Umar balantana Usman balantana Ali wanda za a ce ma za su kiyaye shi a cikin sabon nashi. Babu kowa sai shi kaɗai. Ya manta Allah na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya zara takobin shi yana tafiya a hankali. Sai da ya zo gab da manzon Allah sai wukanta nan na ɗauyan shi da kanshi. Ah ya ga idan zai ja kuma zai kashe kanshi. To ya zai yi? Sai ya fara ƙoƙarin ya tace ma abin da kanshi amma ya kasa. Ya kasa. A ƙarshe kawai sai mutumin garin motsu mutsu sai manzon Allah ya tashi. Manzon Allah yana tashi ya ce ah kai ko me ka zo yi? Ce ko na zo ne zan wuce ko sai na roƙa ta nan da wuyana. Manzon Allah ya ce ah ka faɗa gaskiya dai. Mutum ya ce ai shine gaskiya na. Manzon Allah ya ce ko dai ka zo za ka kashe ni. Mutum ya ce gaskiya abin da ya kawo ni kenan. Da ma na zo ni in kashe ka ne. Kaga manzon Allah ya san abin da mutumin zai yi tun kafin ma mutum ya faɗa mishi. Yasa Sheikh Alfazazi yake cewa alimun bisirril gaibi qabla kiyani. Manzon Allah shi ya san gaibu tun kafin abin ma ya faru. Ai tun kafin mutumin ya zo Allah ya sanar da shi mutumin nan zai zo. Kuma ga abin da mutumin zai ce mishi. Haka aka yi lokacin da ɗaya daga cikin manya-manyan kafirai aka musulmai aka yi yaƙi aka kama ɗan shi a matsayin riba na yaƙi. Mutumin ya ce to zai zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe manzon Allah. Ya sa ma wuƙan shi guba. Ko ya sa mata guban da duk yanda aka za a dole kawai sai mutum ya mutu. Ya gama shiryawa sai ya zo Yana zuwa garin Madina, kafirai suka yi ta mamaki, au ko kuma in ce musulmai suka ce, ah, wannan kafirin ne a nan? A wannan akwai wani abu da ya kawo shi. Kuma aka wuka a tattare da shi. Yana zuwa, Sayyidina Umar dama bai yarda da shi ba. Sai Sayyidina Umar ya tsaya bakin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Sai Sayyidina Umar ya ce, kai, me kawo ka? Sai ya ce, na zo in fashi ɗan ɗana ne. Aka ce, to kai magana da Umar. Ya ce, a shi da manzon Allah zai magana. Shi da ogan zai magana. Aka ce, a to wannan akwai wani abu a tattare da shi. Sayyidina Umar ya ce da ai da manzon Allah kake so ka magana ko? To zaro wukanka ka bani in ajiye sai ka shiga. Mutumin ya kai. Ko sai Bilal ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar shi ya shiga da wukan nashi. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya ce, aka ce shi ya ce to shiga. Kafirin nan ya shiga da wukan shi. Yana zuwa daga Sayyidina Umar a nan ɗin shi, ga Hamza a nan, to ga sauran sabon manzon Allah a gefe. Ya ce to wai me amfanin ma shigon da wukan? Ai ba amfanin ta, dan ba zai iya ba. Kafin ma ya ciro ya abin da zai yi, tun da Umar na damar shi har ya ma cire kan nashi. Ya mutumin shi ma saboda yana da wayo sai ya ciro kan ya ajiye a gaban shi haka. Aka ce to kai me yasa ka fito da ita? Ko dai na fito da ita ne. Allah ya ce a'a, ba haka nan ka fito da ita ba, akwai abin da yasa ka fito da ita. Ce ko fito da ita ne. Allah ya ce a'a a'a, ka tuna ka zo nan ne fa ba dan ka fashi dan ɗanka ba, ka zo ne da wukanka ka sa mata guba dan ka zo ka kashe ni. Manzon Allah bai san shi mutumin bai san manzon Allah ya san ya zo Madina ne dan ya kashe shi ba. Kuma manzon Allah ya ce shigo da wukan, mutum ya ce ah, to kai da ka san na sa wuka na guba, ya ka san na zo Madina ne dan in kashe ka? Manzon Allah ya ce to ai Allah ya sanar da ni. Mutumin nan sai musulunta a take a nan. Wanda amanan manzon Allah da riƙe wannan amanan da Allah ya bashi ya sa sayyidatina Khadija ta yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin amanan da ta ga na manzon Allah ne ya sa ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ita sayyidatina Khadija mata ne wanda Allah subhanahu wataala ya ba ta dukiya mai yawa, ya ba ta dukiya mai ɗumbin yawa, da kuma ta ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta taimaka mishi gurin isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Ta taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance duk inda manzon Allah zai yi na da'awa, in ana buƙatan wani abu za ta taimaka wa manzon Allah da shi. Ana maganin yaɗawa za ta taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wanda amma ta rasu ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Wanda kuma duk abin da kafirai suka yi don su hana manzon Allah, duk da haka sai da mafi yawansu suka musulunta. Sai sa Sheikh Busiri yake cewa Maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Hatta badat millatul islam wa hiya bihim من بعد غربتها موصولة الرحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعد فلم تيتم ولم تؤم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Sheikh Busiri ya ce amma a ƙarshe duk abin da kafirai suka yi don sana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isar da wannan amana ta Allah, aka dole aka musulunta. Wasu su ga mu'jizan manzon Allah, wasu su ga irin kyautan manzon Allah, wasu su ga yanayin kyan manzon Allah, haka dai aka musulunta. Abinda ba sa son kuma hakan Allah ya so shi kuma ba su so hakan ba, amma shi kuma Allah ya so haka. Kaga nawa ne za a yi? Kaga dole na Allah za a yi. To amma nan manzon Allah ya sa sai da tuna Khadija ta aure shi. Wannan sai da tuna Khadija tana da dukiya mai ɗumbin yawa. Domin kafin ma ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ta auri wasu mazaje ƙwara biyu. Da ta aure na farko ya rasu, sai ta aure na biyu, shi ma bayan ya rasu shine bayan ka ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma mijin Sayyidatina Khadija na farko, wanda Allah ya bashi dukiya, dukiyar shi na bayan mutuwar shi take sarrafawa har ta aure na biyu, shine Abu Harata bin Zarata At-Tamimi, shine mijin Sayyidatina Khadija na farko. To bayan mutuwar shi sai ta auri Atik bin Abidul Makhzumi. Shi kuma Atiku bin Abidul Makhzumi shi ma ɗan kasuwa ne kamar mijinta na farko, shi ma yana da dukiya, amma ka ya mutu ya rasu. Dukiyan da mijinta na farko ya ƙare mata da mijinta na biyu shine ta haɗa ta ƙara kasuwanci. Ya zamana a garin Makka ana maganar masu dukiya babu kamanta. Amma saboda yawan kuɗinta, duk in ta ɗauka mutane aiki, su mata aiki, su mata kasuwanci, suna farawa idan suka ga an samu riba sai su ce a to ai muka yi ƙoƙari, sai su iba kuɗin. In sun iba kuma sai ko su dawo mata da aikinta. Suna dawo mata, sun san za ta fahimci an iba, shikenan sun ba aikin, sun dai iba na iba, sun kale ta. Sai ta ga ba ta da tsayayyun masu aiki, sai ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har mutane suna ce mishi al'amin, amintacce. Ta ce kai, wannan ba zai zo mun kasuwanci ba kuwa, ta ji irin amanan shi. Sai ta kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasuwanci, manzon Allah ya ce ya yarda. To sai ta haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani bawanta wanda ta fi yarda da wannan bawan kaf a cikin bayanta, ta haɗa shi da manzon Allah su je Sham su kasuwanci. To da aka je Sham za a yi kasuwanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam je yanda ya taɓa abu ya ce maka kaza yake, to sai dai mutum ya ƙara a saman kuɗin, ba dai mutum ya ce a ragi ba, sai mutum ya ce zan siya kuma zan ƙara, saboda manzon Allah taɓa abun nan yayi albarka kenan. Ƴan kasuwa su gan ana zuwa ana siyan kaya a wurinsu, kawai suna zuwa sai su ga ranar manzon Allah sai su ce hai, ai wancan ya ma fi kyau, wancan ya fi kaza, sai su koma gurin da manzon Allah yake. Haka sai ya ratina Khadija aka siya kayan nan nata tas ga riba, wanda ba a taɓa zuwa an siya kayan ta ba, sai da ko a siyar da rabi, amma an siya shi duka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun ya yi albarka. Suka ɗau hanya za su koma Sham, za su koma garin Makka. Sai da wannan kuɗin da suka samu suka siya wasu kayan, da suka siyo wasu sababbin kayan a hanyarsu na koma garin Makka. To rana ta yi tsanani, rana ta yi zafi lokacin. Mun san dama wani lokaci ne rana ta fi yin zafi, kamar 12 haka, lokacin rana ta yi ɗau. To za a koma garin Makka ga rana. Kawai sai shi bawan nan da sai da tana Khadija ta aika shi tare da manzon Allah, sai ga shi baya jin zafin. Yaga mutane suna ɓoyewa inuwa ana hai yau akwai zafi, shi kuma ya baya jin zafi, ya ce a wai ya kai ne. Suna tafiya sai ya ga gashi inuwa ne fa ke bin su ma fa. Sai ce ah, gaskiya ni ma dan baiwa ne. Yana tunanin dan shi ne, yana gaskiya shi dan baiwa ne. Ko sai ce gaskiya shi ba zai tsaya tare da manzon Allah ba, shi gefe ya je sha inuwan shi. Ko sai ya gefe, yana gefe ya ji rana tana soya kan, ya ce a ga wanda inuwa take bi can ba ni take bi ba shi. Sai ya koma gun manzon Allah, sai ya ji yanzu baya jin zafi, ya ce a to wannan inuwa wannan take bi ba ni ba. To da aka koma garin Makka, sai da tana Khadija ta ji daɗi na yanda aka yi riba, ta biya wannan bawan nata na aikin da ya mata. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa daga ita duk abin da ma za ta bashi yayi kaɗan. Bayan bawan nan nata ya bata labarin yadda tafiyan ya faru, ya ce ai dan wannan ne, dan wannan ɗin nan ne, wannan al'amin ɗin muka samu nasara. Da wani ba da wanda zai zo mana, kuma muna hanya zafin rana ta liɓa kowa, kowa na jin zafi, amma mu inuwa ta lulluɓe mu. Sai na sha gani ne sai na gane ashe dan shi ne. Sai ta gane abun mamaki a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce to abin da za ta yi, ga amanar shi ga kyawun ɗabi'o'in shi, to bari ta nemi auren shi. Sai ta je gun Abu Talib, yayan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce tana neman auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda riƙon amanar shi da ta gani. Kuma kake ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga amanar manzon Allah ya sa ta aure shi.
To haka su ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zama jama'a masu riko da amana. Wanda a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na san muna jin Abdurrahman bin Auf. A cikin sahabban manzon Allah in ana maganar dukiya, to haka haka suke da Sayyidina Usman. Ai mun san Sayyidina Usman na da dukiya. To Abdurrahman bin Auf haka yake da Sayyidina Usman saboda dukiya. Shi tun ana garin Makka yake da dukiya. Za a yi hijira, gashi idan ya tsaya kwasan kaya za a yi hijira ba shi. Ya taho ya ƙala matan shi, ya ƙala 'ya'yan shi, ya ƙala zuriyan shi, ya ƙala dukiyan, ya taho shi kaɗai ya je Madina. Haka ya je Madina ba komai. Manzon Allah sai ya haɗa shi tare da wani. Manzon Allah ya ce to kai na haɗa ku 'yan uwantaka da kai da wani. Kai ɗan uwan shi ne, shi ɗan uwanka ne, bai san ka ba, bai san ka ba, ka san shi ba, aka haɗa 'yan uwantaka. Mutumin nan ya je gida ya ce to kai Abdurrahman bin Auf, zan raba gidana biyu, ga sama ga ƙasa, wanne kake so? Abdurrahman bin Auf ya ce ƙasa. Ya ce ga mata na biyu, zan saki ɗaya, wanne kake so in saki? Abdurrahman bin Auf ya ce ni da kake gani na, ni ba na son duk wannan abun a wanka, ka riƙe saman ka, a ƙasan ma ka riƙe, kai ɗaki ɗaya za ka ma bani a ƙasan ɗaki ɗaya, matan ka duka ka riƙe. Ko abin da nake so a faɗa mun, akwai kasuwa a garin Madina? Aka ce akwai, aka nuna mishi ya san inda take, ya ce to shikenan shi. Aka yana kasuwancin shi, yana ɗan samun riba kaɗan kaɗan. Sai ranar layya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dinare ɗaya, ya ce je ka siyo min rago. To dai yana hanya ya je suka yi kasuwa da mutumin nan, ya siyo rago na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba canji kenan, an ba da dinari an ba shi rago. Yana tafiya ko sai wani mutum ya ce hai na Allah kai ma dan siyan mun wannan mu ne. Ya ce kai ni fa manzon Allah ne. Ya ce a ka bani zan baka dinari ɗaya. Ya ce ni ma dinari ɗaya na siya gaskiya, ko ka jira an kuma gun manzon Allah. Sai ya ce zan ƙara maka dinari biyu. Ya ce to na yadda. Sai mishi da ragon, sai ya je ya siyo wani ragon da dinari ɗaya. Kaga akwai canjin nawa? Canjin dinari ɗaya. Ya zo me ya kamata yi inda wani ne zai ce a to ai wannan ai nawa ne, tunda ai bai san an ba da ba. Amma ya zo da shi gun manzon Allah, ya Rasulullahi ga ragonka. Ya Rasulullahi kuma ga canjin ka. Na Allah ce ah na ba da dinari ɗaya kuma ka min da shi. To ko ka siyo min ne? Ya ce a ya Rasulullahi da na siyo da dinarin ɗayan nan sai wani mutum ya bani dinari biyu, sai na siyo da dinari ɗaya, sai ɗayan na dawo maka da shi. Sai manzon Allah ya ji mamaki. Sai manzon Allah ya ce Allah ya maka albarka ya kuma albarkaci kasuwanka. Tun daga nan Abdurrahman bin Auf ko ƙasa ba ya ce kaza za a siya to sai an siya. Da zai zo kasuwa ya tila ƙasa ko ya ce wa zai siya, sai kaga mutane ana rige ni don Allah zaka siyan ma, kar ka siyan mishi. Addu'ar manzon Allah. Kaga me ya jawo mishi haka? Amanan nan nashi da a ce ya sa a jihu ko ya ɓoye yana tunanin shi ma zai siya, da ba zai samu haka ba. Shi ne wanda bayan rasuwan shi haka ake sassaƙo zinare, zinare ya haɗewa da garin gininsa saboda ajiya. Kuma bayan ajiyewan yake ba kyautan ba, yana bayarwan. Idan za a je yaƙi da shi Sayyidina Usman haka suke. Na Sayyidina Usman zai ce zai kawo raƙumi 50, to shi sai ce shi 60 zai kawo. Sayyidina Usman ya ce to ni 70 zan kawo. Haka dai kawai saboda dukiya. To kuma shi kanshi kyautan da sahabbai suka samu shi ma daga manzan Allah ne. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana kyauta baya tsoron talauci. Yana kyauta ne kaman bai san an jima zai nema ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka zo gurin shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka babu, amma ka bi ni bashi. Kaga dai sai dai an baka. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai da ruwa. Mu ji fa irin kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shukan Haibara, duk abin da da a shuka a Haibara, in masara ne za a shuka a Haibara, to sai an raba ta rabi an kawo manzon Allah. In dawa ne za a shuka a Haibara, Sai an raba ta rabi an kawo manzon Allah. Ko me za a shuka dai a Haibara, noman Haibara an gama sai an raba an kawo manzon Allah rabi. To idan an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in buhu 10 aka kawo mishi, zai ce to yanzu abin da za a yi, a ɗauka buhu 2 a kai gidan wane, a ce in ji ni, a ɗauka buhu kaza a kai mu wane, a ɗauka buhu kaza a kai mu wane, a ɗauka buhu kaza a kai mu wane. Sai an gama a kai mu wane, a kai mu wane, a kai mu wane. Ba shi zai sa ana gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ya ce wa matan shi akwai abin da za mu ci a gida. Bayan nan an kawo mishi rabin hatsi da aka yi a can Haibara duk ya kyautar. To da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ƙwallon dabino baya kwana. Zai kwanta ya ga ƙwallon dabino ko ya ga dabino zai ɗauka. Ya je ya ce kai baka da shi ko? To gashi. Ya mika wa mutum. Yanzu ya kwanta ba komai a tattare da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka kuma abin da ya kamata mu kenan mu koyi da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda wata rana wani mutum ba ma musulmi bane ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya gama tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu an gama ko? Eh. Mutumin ne don hanya zai tafi. Manzon Allah ya ce a dakata, a ba shi garke ɗaya na akuyoyi. Mutum ne ya ce ani ba musulmi bane. Allah ya ce ni na baka ka ansa kawai. Mutumin nan ya ansa. Manzon Allah ya ce dakata, a ƙara mishi na raguna. Aka ƙara mishi. Manzon Allah ya ce a dakata, a ƙara mishi na raƙuma, a ƙara mishi na sanaye. Mutum ne ya ce a duk ni kaɗai ba ma musulunta ba. Allah ce kada kawai je ka. Mutum ya tafiya sai ce hai, ni ban yarda da wannan kyautar mu ba. Ina tunanin ina fara tafiya za a ce in dawo. Sai ya fara tafiya a hankali a hankali a hankali saboda tsammanin shi za a ce ya dawo. Sai ya ji tsit ba a ce kai dan malam dawo ba. Sai ya ci wa tafiya. Ya ga gashi gab da garinsu. Malam yana shiga garin mutane ne. Kai na kasan wannan, ya kasan wannan. Ya ce ai ba sai kun ji ba, mu sauka masauki kawai. Yana zuwa gida mutane suka tambaye shi, ya ce kun san wa ya bani wannan? Ya ce Muhammadu ya bani wannan. Wannan Muhammadin da kuke kushewa shi ya bani wannan. Ka ce shi ya baka? Ya ce shi ya bani. Ka ce a to kan wannan da gani dama annabi ne. Don ba dai mutum ya bada wannan abun ba. Yanzu shi wanne zai ci? Yanzu zai yanka wanne zai yanka? Ya ce oho, shi da kai abin kan. Da kya ne ya ce kai ya koma asalin mu, kai ku musulunta. Fa inna Muhammadan yuti da Allah shal faqra. Shi wannan Muhammadun fa idan yana kyauta, yana kyauta ne baya tsoron talauci, baya tsoron an juma zai nema, sai sa ya bani. Suka ce a to yanzu muka gane annabi ne. Nan da wannan da yanzu yana tunanin ni an juma mai zan ci, an juma mai zan sha idan na ba wani, wannan dabinan da nake da shi idan na ba wani ni kuma mai zan ci. To manzon Allah mutum ne mai kyauta. Allah ya kawo mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu gode ma Allah da ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ne kawai Allah ya mana falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin al'ummomi mu suke so su zama mu, Allah ya ba su baiwa su samu manzon Allah. Ma Allah bai ba su ba, Allah mu ya ba mu. Kai sauran annabawa ma da kan suna son su zama cikin al'umman manzon Allah. Sheikh Bushiri yana cewa bushra lana ma'asharal Islami anna lana min al-inayati rukunan ghayra munhatimi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akrami rusul kunna akramul umami مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yace mu ne da Allah ya zaɓi manzon Allah, mu ma sai Allah ya zaɓe mu. Sauran annabawa kawai kenan Allah zai zaɓi annabi ya ce to kai ku za ku zama al'umman wani. Amma mu da Allah ya zaɓi manzon Allah, mu ma ɗin ba kawai an ce ne mu zo ba, ina mu ma ɗin zaɓen mu Allah yi.
A cikin sauran al'ummomi sai Allah ce hai, wayannan al'umman su suka fi dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kenan mu ne kawai muka fi dacewa da mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda mu ne kawai muka dace da shi, mu ne dace mu koyi da shi. Ala ayyuhal mamduhu ya afdalul wara wa ya ayyuhal Mahmud zal hamdu wal liwa, sirka bi zati al aliyyati bismiha wa bil rusuli wal baitil haram wa bil qura. Da'awtu li nafsi summa ummi wa walidi wa sahabi wa ahbabi wa أهلي ومن قرأ. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وسنة جميعا عن غرور وعن أهوى على أحمد في كل بدء ومختم صلاة وتسليما مدى الدهر والدنيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء وغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.